يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك.
ببرك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاؤك سر توفيقي وحبك ومض إيماني.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu cikin wannan shiri namu mai albarka a wannan tasha mai albarka na Sunna TV, muke ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kasancewan samun dama da Allah tabaraka wa ta'ala ya sake bamu domin ci gaba da wannan darasi namu mai albarka. Cikin wancan shiri ko makon da ya gabata, mun ɗauko bayanai ne akan abubuwan da suka dace dai sirrorin da muke fata ya zama sirri ne a kunnuwanmu mataye ma'auratayya masu aure da masu shirin yin aure. Kuma mun ɗauko bayani akan mace ta zanto irin suturar da ya dace ta sanya wa mijinta, ma'ana ta yi kwalliya a cikin gidanta, kar ta dawo ita kamar biri ce a waje, a zinariya a waje kuma biri a cikin gida. Lokacin da za ta fita waje sai an manta da irin kalanta, amma idan tana cikin gidanta kuma ba haka suranta yake ba. Musulunci ya ce namiji shine ake da buƙatan ki ƙawata mishi kuma ki kyautata mishi, kuma duk abin da zai ji daɗi a rayuwansa ya kalla daga gare ki ko ya ji daga gare ki ko ya sheƙa daga gare ki, ba a da buƙatan komi sai dai alkhairi. Saboda ko ba komi Allah tabaraka wa ta'ala mun faɗa ya riga ya ɗora shugabancin 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata. Kuma idan ko da a ce babu ƙur'ani a hankalce, in ma ba a kawo ƙur'ani ba, ɗawainiya da su 'ya'ya maza suke ɗauka, to duk abin da aka ce ki masa na kyautatawa ba faɗuwa ba ne ba. To balle a koma nassin ƙur'ani kuma da musulunci ya jibinta musu dukkan komi da komi. Ba cewa ne yar uwa dukkaninmu muna samun abin da muke da buƙata, a dama tsakanin mace da namiji ma kaddara ko da ya sauke abin da Allah ya ɗora mishi, to ba za a burge juna 100% ba, sai dai kowa zai yi gwargwadon iyawarsa kuma ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya cika mishi sauran. Amma tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka samu cikin hadisi kuma ya samu mishkila da iyaye ummahatul mu'minat har ya bar gida, to dama mu dai sai dai mu iya bakin ƙoƙarinmu kawai. Domin ko ba komi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada cewa yayin da mace ta mutu, tambaya ta farko da za a fara mata a kabarinta, za a tambaye ta sallarta, sannan kuma za a tambaye ta game da mijinta, an ba alihaya ya ta zauna da mai gida. To kin ga babbar matsalan shine idan har aka samu mishkila, shi kuma rayuwar lahira ba rayuwa ne na balance ba, kin masa ya miki shikenan an tashi daidai da daidai. Mai yiwuwa Allah tabaraka wa ta'ala ke zai fara ɗaukar rayuwarki, mai yiwuwa shine zai fara tafiya. To koma dai lokaci ɗaya kuka je, kowa za a mishi hisabi ne akan abin da ya aikata wa kanshi. Wata rai ba za ta taɓa ɗaukar laifin wata rai ba. Da haka yar uwa shine kullum ƙoƙarinmu da tunasarwanmu ya zanto dai mun yi fintinkau, in ma ba mu kai ba kullum mu riƙa harin za mu kai 10. Tunda ya ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, to ki riƙa hari. In dai kika zauna a 8, wallahi wata rana za ki dawo 7, wata rana 6 za ki dawo, wata rana sai an samu 0 ba komai. Da haka kullum ki riƙa kirda don za ki kai 10, ko ba ki kai 10 ba to zai zama taranki ko 9.5 ko 8 ko 8.5 yana nan kullum, ba zai yi ƙasa ba.
'Yar uwa, darasinmu na gaba, bayan kin riga kin sa mishi tufafin da ya dace a ce kin yi kwalliya da su a cikin gida, kuma muka ce kwalliyan ma ki zanto mai tanawu'i, kar ya zanto a ce kullum, misali a ce ɗaurin da zai ce wallahi ɗauri kaza za a zo a samu a kanki ko kaya kala kaza, ba zai ka fara ba haka ko za a zo a samu. A ya zama kina bazata, mataye da yawa kan hanya, kuma ko su da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su daman su auri mata huɗu, to kowace da irin kalan nata. In waccan ta yi kaza, za ki samu hikima da basiran da Allah ya ba mu wannan kuma daban ne. Don haka Allah ya bambanta mana ɗakuna. Kullum ki zama mai basira, mai fikira, mai wayo, ki ga ki riƙa ƙirƙiro abubuwan da ke ne za su amfane ki, su amfani miji. Yaya za ki san sun mishi amfani? Shine ki kula a duk lokacin da kika yi kwalliya, me ya burge shi a jikinki, wani irin satan kallo ya miki, wani irin yabo ya miki ko kaza. Da wannan za ki riƙa gane cewa kina yin nasara ne ko kuma ba kya samun nasara. Domin in har ya burge shi, kin ga sai ki ɗau ɗamara da aniya, kin san abin da kike yi, yanzu za ki ci gaba. Idan kuma kika ga bai gamsu da wannan ba, saboda rai dangin goro ne, haka take, ba dole ba ne ba ke abin da ya miki daidai, ya miki kyau, sai kuma wani ya ga ya mishi kyau, ba dole ba ne. Ta yiwu ya masa kyau, ke kuma bai miki ba, ta yiwu kuma to. Amma mu damuwar mu shine abin da zai masa kyau din ko ke bai miki ba, babu damuwa, domin dama domin sa ake so a yi, kuma shine ake so a burge. In kin yi kwalliya, ki sanya turare. So da yawa mataye mukan sanya turare a yayin da za mu fita anguwa. Ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tsoratar da mu cewa macen da ta saka turare ta fita, ana rubuta mata zunubin wacce ta yi zina. Baiwar Allah, kin yi sallarki, kin yi kominki, ta yi kin yi ladabi da biyayya wa mijinki, akwai fahimtar juna, akwai kyakkyawan alaƙa, ‘ya'yayenki tabarakallah masha Allah, babu wani matsala da dangi ba kowa. A dalilin wannan matsalan da kika samu, kika fesa turare, mawa kika fesa? Annabi ya hana kar ki sanya turare yayin da zaki fita, domin ana rubuta miki zunubin mazinaciya. To mazinaciya kuwa, wal iyazu billah, kin san illolinta da aibobinta suna da yawa a rayuwa, kuma suna da yawa a rayuwarta ta lahira. Da haka kar ki kuskura sai dai wa mijinki. Saboda me manzon Allah ya hana sanya turare ga mata? Domin ‘ya'ya maza so tari turare kan motsa musu filin ɗinsu, ma'ana sha'awa takan zo yayin da ɗa namiji ya hangi ko ya ji ƙamshin turare. Da haka ke ake da buƙata a cikin gidanki, a ɗakinki, ki sanya turare kala iri daban-daban, ba kala ɗaya ba, ya zama na kalan ɗakinki. Shi yasa muka ce ko tsamin kafet ya dame ki, ko yara sun zuzzubar da ruwa, ko fitsari aka yi, zuba gishiri a gurin. Kina saka ruwa da kika fitsarin ya zuba, to zuba gishiri, sai ki sauri ki tsantsame. Wannan na farko zai hana kafet ɗin nan bugawa. Sannan na biyu muka ce ki nemo shuga in ɗaki ya kaure saboda warin sanyi ko wani makamantan shi. Nemi gaushi kamar za ki yi turaren wuta, sai ki zuba shugan da ake amfani da shi shan kunu ko ti ko meye, zai tada hayaƙinsa nan da nan, zai raba ɗakinki da wani zarni ko wari ko wani bashi a cikin ɗakin. Kafin nan ki sa turare. Ana da buƙatan ki yi tsari a cikin ɗakin kwanciyanki kowane iri da kika san mijinki kai. Shi yasa a hikimance hatta kala, yar uwa, daga labulaye zuwa yadin kujera zuwa kafet zuwa siran da ki sa, in kina da dabara tun namiji na neman ki da aure, ake so ki gano wasu kaloli ne suka fi burge shi kuma suka fi bashi sha'awa. Duk abin nan kina yi ne domin Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ya ce duk abin da mace ta yi a cikin gidanta lada ne, ko menene ta yi, in tsinke ta ɗaga, matuƙar ta shiga ɗakin aurenta da niyyar ibada ta je yi. To saboda haka kar ki damu da cewa za a ce kin zama daddawa sarkin aure, komi bini bini ta yi wa miji, ta yi wancan, ta yi wannan, ba ta ma ko shi gwasale ta ma yake, amma tana nan mayyata mai ki mayance tun da mijinki kika yi. Idan wata za ta zubar da mutuncinta ta tafi karuwanci a gari, ba bin Allah, ba bin iyaye, ba mutuntaka, kuma duk abin da suke so ta yi musu, yaya ke da kike da tabbacin zaki samu lada?
Kuma aljanna in kin mutu a wannan sura da yanayi ya tabbata a gare ki. Menene zai bata miki rai ko ya bata miki damuwa ko ya sa miki damuwa? Da haka sanya turare, ki sanya kalan na nan daban, na can daban, na nan daban, don duk wani tsami ko wari ko wani makamancinsa, zarni ko bashi, kar a samu baiwar Allah daga gare ki. Ki iya bakin ƙoƙarinki ya zanto cewa ga turarurruka nan, wallahi ko ₦50 kika aika kika ce a baki irin ɗan ɗurin nan, ai ina nufin gwargwadon hali ne, kowane iri. Ba yadda za a ce wai ki ce wai sai ki, a'a, kowa da irin ƙarfin shi. In Allah ya baki kina da halin da zaki saya masu tsada, ki saya. In Allah ya sa baki da hali, akwai gwargwadon irin naki wanda za ki yi amfani ko kuma ki yi ta'ammuli da shi. Saboda haka ga abubuwa nan barkace waɗanda za su taimake ki su gyara miki rayuwarki, kuma ki samu lada, kuma Allah ya sare miki, saboda ya san hanya kika ɗauka ta saduwa da Allah, salamun ƙaulin min rabbin rahim. Da haka yar uwa, na gaba malam ya ce ki sani ido yana da wani labari wanda ya fi kowane zance daɗi. Wadda malam ya ce ido ɗan saƙo ne da yake ba da natijan da ya fi kowane magana daɗi. Kenan yanzu ashe yar uwa ba ana da buƙatan ki zauna ba ne sun gungum da ke kamar an ajiye gungume, ba haka ake da buƙata ba. Idanuwanki su zanto ababen fari ne wa ɗa namiji gare da idonki kawai za ki kalli mutum, mijinki ya shigo ya samu wani kyakkyawan saƙo, natija da idon nan nake isar masa. Idan malam ya ce ya fi kowace irin magana daɗi, kenan ido kawai a jikin ya mace ya isa ya gama wargaza rayuwar ɗa namiji ko shi wane ne shi. ‘Yar uwa, yi ƙoƙari idan nan darasin ya kasa a ce mun faɗi dukkan abin da yake cikin zukatanmu ko abin da Allah ya sanar da mu dangane da abin da ake da buƙata mu yi wa mazaje, shiga makaranti ki gani abubuwan da zai sa ki koya da idonki wasu irin saƙonni ya kamata ki riƙa aikawa. Kallo kawai idan kika yi fita zai yi, zaki zai wuni a kasuwa, a gurin aiki, ofis ko kuma wajen faskaransa, ko ma me yake yi, wallahi ke ce kawai a hoton zuci, idonki nan kawai yake kallo lokacin da ya kaza. Ko sujada zai yi baiwar Allah, idan ba ya yi da gaske ba, to wannan sujadan rabinsa ke ce a ciki, rabinsa kuma ta yiwu yana ga Allah, wal iyazu billah. To irin wannan kinga sai ya daure kenan ya je masallaci, domin abin da yake liman ya ɗauke, liman zai ɗauke masa wasu abubuwan. Kilan shi kadai zai yi sallah, to za a samu baraka. Na gaba malam ya ce takaita wannan kallo da kika yi, ma'ana zaunar da takaita kallonki, yanayin kallo iri daban-daban, zuwa ga waye? Zuwa ga mijinki shi shi kaɗansa. Kenan da aka ce ido yana da saƙo da zai bayar, to ba ga kowa ne za ki ba da wannan saƙon ba, sai dai ga shi mai gidanki. Cikin kallo, ‘yar uwa, kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan bishara birjik la ta'addu wa la tuhusa, wanda in mun ce za mu zano su, na tabbatar da cewa ke hujja ce kuma za ki gamsar da ni akan duk abin da na faɗa. Kenan tun da darasi na da mu da mu ya mu ya mu muke yi, ke kin san meye nake nufi, ba sai na fito miki na miki tafsilan ba. La'alla tun kina budurwanki ko a yanzu kin san kalan kallo kala nawa ya kamata a ce mace ta iya su, kuma yanzu da wanne da wanne kike yi. In ma ba kya yi, bismillah sai ki fara. To malam ya ce ki takaita shi dai a jikin shi wannan mai gida naki, domin kar ki fada cikin barna ko shirme ko shiririta. Domin idan mace ta yi a akasi ko a janibin da musulunci bai umarce ta da ta yi wannan ba, to kuma ki sani wannan sabon Allah ne, kuma sabon Allah zai iya haifar miki da fushi irin na Allah subhanahu wa ta'ala. A duk lokacin da mijinki ya shigo, ya zanto cewa da idonki ne kika mishi mafi kyawun sallama. Yayin da namiji ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wajen shiga gidansa, to naki bakin yayin da ya amsa wa alaikum salam, ido ya fi amsawa sama da abin da baki ya amsa. Baki kam zai amsa ne gwargwadon abin da manzo Allah ya ce wajibi idan ka ji an yi maka sallama.
Wanda ya yi sallaman, to kai wajibi ne in har ka ji ka amsa. Kuma tunda dama Musulunci ya ce a yi sallama ga wadda aka sani da wadda ba a sani ba, matuƙar dai musulmi ne, hakki ne akan ka yi mishi sallama. To ke, yayin da mijinki ya shigo, yar uwa, ana da buƙatan ki isar da idanuwanki zuwa gare shi yadda za su ji daɗi. To a wannan ido irin naki, a kujejen idonmu ne za ki isar da wannan saƙon. Ashe kin ga abin da na faɗa, ƙwayoyin halittu na hormones, hormonatul unsiya na jikin 'ya mace sukan samu irin nasu abincin ne ko kuma su haɓaka ne da dalilin wa'annan kwallace-kwallace da kike yi. Shi yasa a wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani mace ta zauna a cikin gidanta kamar matar takaba. Kuma menene amfanin dakatar da mai takaba da aka yi daga dukkan wani nau'i ko kwalliya, ke kuma aka ce ki kwalliya sabida me? Sabida ke da ita akwai bambanci. Sai ke kuma kika zauna tankar matar takaba ɗin, idon nan a jeme, babu kwalli a cikinsa, ga kinan dai kalanki daban-daban, wani abin takaicin ma ɗan kwalin kanki daban, rigar jikinki ma daban, shi ma zanin da kika ɗauran daban, ta yiwu ma ko 'yan kunne babu a kunnenta, balantana a je ga abin wuya, warwaro da makamantansu. Ko kin manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da ya ce in ɗa namiji ya ga wata mace a waje ta ba shi sha'awa, kenan akwai dole za a samu matayen da ba sa jin tsoron Allah da za su bayyana suran jikinsu, duk da wannan suna ga kamar cinyewa ne ko burgewa ne. Ba burgewa ba ne ba, ki rufe jikinki shine burgewa. Domin mangwaron da take cikin kwanso da wacce aka ɗaye mata ɓawo, ƙudan sarga da ƙudan mene da waye da ƙura da kowane irin mahaukaci ya zo ya dagula, ai sai dai mahaukaci ne ko zai sha wannan mangoron. Amma wacce take cikin kwansonta, mai hankali ita yake nema ya ɗauka ya ɗauraye. Domin shi a ƙa'idan ya mutum, duk abin da baka sani ba kullum kana fatar ka san shi ne. To idan har kika bayyana, ya je ga irin wa'yancan masu bayyana suran jikinsu a waje, ko inansu ma a waje yake, babu wani abin da za ta yi tinƙaho ko gadara da shi ma wannan miji da ta aura, domin babu abin da bai saba gani ba ko babu abin da wasu ba su gane mishi ba. To duk da haka Manzon Allah ya ce in ma dai an samu irin wannan har ya sa ɗa namiji sha'awarsa ta motsa, sai aka ce ya dawo gida. Abin da yake jikin waccar matar da take waje ai yana tare da ke yar uwa a cikin gida. Idan kuma ya zo ya same ki a mafi munin sura, ke kin fito, ta yiwu kin fito kicin, idon nan ya yi ja zirga hawaye, ga wani murama, a ɗauka ma a ce damuna ne, ice ya sa ki kin yi wurjiga wujiga. Wata ma na ce riganta daban, to wai mai ƙoƙari kenan. Wata kan ma zanin ta ƙirji ne da'iman, babu sanda zaka shiga gidanta ka samu wai da riga a jikinta. Wata in kai magana ta ce zafi, kamar duk zafin duniyan nan, sai ka rasa to yaushe ne take kwalliya kuma. Amma duk zafin nan in za ta fita hidimarta waje, za ta ci wanka, ta ci kwalliya, ta yi komi, ta yi shafe-shafe, ta yi duk abin da Musulunci baya so ta fita da shi din za ta fita da shi. Amma a cikin gidanta sai ta zauna ga zanin duk kamu kamu ya ɓata ko ƙuran gari ko waye waye haka dai da sauransu. Yar uwa, da irin wannan idan namiji ya shigo da waccan damuwan, to ai dole ce ya samu ciwon kai, kai ba ciwon kai ba, zai samu bugun zuciya. Saboda a lokacin da kake tsammanin abu ka same shi bagtatan, wani akasinsa, sai ya zanto zuciyarsa ta buga. Kin gani, in ba a kai hankali nesa ba, kin matso kusa da shi ke da dariyanki ko kina ga ya dawo za a dan marabce shi, ya sheki wani wari daga abu, kin ga daga nan sai ga kawai banda fishi da baƙaƙen maganganu. Ke kuma an ɗaga hankali ki ce ke a me, a rabu kawai, a rabu da ke, a baki takardanki, a yi waye. Duk inda kika je duk ɗaya ne, domin ba a canza ma tuwo suna. Idan kika ga mace a cikin kuskure ko tana wahaluwa a gidan da take aure kuma tana bin dokoki, wallahi in kin bi 10 a cikin mata, To ki tabbata biyu ne kawai, amma takwas ɗin nan su ne suka jawo dalilan da suka sabbaba musu wahaluwan gidan rayuwar aure. Biyu kuma za mu iya cewa duk iya ƙoƙarinki da addu'o'inki da tsaftanki da komai, idan Allah ya so miki iftila'i, jarabawa, sai Allah ya jarabe ki, amma ba wai don kin kasa a kowace ɓangare ba. Amma kashi 8 ɗin nan ko 8.5, to wallahi mu ne muke jawo kanmu matsalolin rayuwan, saboda ba mu ɗauke shi a matsayin ma matsala ba ne, bare mu mu gyara, ballantana rayuwar ta ci gaba mana mai kyau. A'a, gani muke yi kawai, oho, haka ne rayuwan, shi dai ya cuce ni Allah zai saka mu. Wa ya gaya miki Allah zai miki sakayya? Ko dai Allah ya saka masa kai. Kin ga kin sake baki zaki je lahira Allah zai miki sakayya a kansa, to la'alla ke ce kasuwan za ta bare miki a can, wal iyazu billahi, wanda ba ma fatar haka. Yar uwa, ko da yaushe kuma yayin da kwalliya ta samu kuma aka iya nazari da kuma kallo ko juya idanduna ko di abin da ya kamata a ce mace ta iya da idanunta da Allah ya bata, su saƙo ne da suke isarwa, to kuma fuskarki ta zama mai yawan murmushi, kina cikin yawan murmushi. Mace mai yawan murmushi yana daga cikin abin da yake ɗebe wa ɗa namiji kewa, kai ko da ranki a ɓace yake. Ai Bahaushe ya ce wai labarin zuciya ma fuska ake tambaya. Idan kina cikin kunci da damuwa, amma in kin sake murmushi akan fuskanki, to da ikon Allah damuwan nan za ta zo miki da sauƙi, kuma ba za a fahimci wani hali kike ciki da gaggawa ba. Amma idan ya zanto ko da bai san hawa ba, bai san sauka ba, kuma ko da shi ne sababin abin, ya fita ya manta, ya zo ya samu kin ɗaura fuska, yana magana kin tunkura baki, kin tura kamar tushiya, an yi magana ko ma kin yi shiru, ki sani ɗaura fuska ga ɗa namiji, to wallahi ɗaurewa kanki gindin bala'i ne. Domin wani, kar ki ɗauka cewa mai ƙoƙari zai yi ƙoƙarin ya ji menene, amma wallahi wani daga yadda ya ga kin ɓata rai ya ce meye, kika ce wai ko kika yi shiru kika ci gaba, to shi in ya hau nasa sai ki rasa abin da yake miki daɗi a rayuwa. Da haka ‘yar uwa, ya zanto kina da iya bakin ƙoƙarinki wajen murmushi da nishaɗi, kar ki damu. Lokaci kamar yadda muka faɗa, akwai lokacin tattaunawa da ganawa da mai gida. Ba wai mai gida ba zai yi kuskure ba, ai duk ɗan adam in harshe da haƙori ma ɗaya zai ciji ɗaya, duk tsawon daɗewansu da tare suke, to ai ba yadda za a yi a ce rayuwa a zauna ba a saɓa ba. Amma babban saɓaninmu rashin fahimtar ki ya mace da wa kike tare, ɗabi'a da halinsa ya yi daidai da nawa. Dole a samu tawafuki a ɓangaren ɗabi'a da hankali na ya mace da na ɗa namiji. Wannan kullum mukan faɗa shine babban uzurinmu a rayuwa. In har ya zanto cewa baki fahimci meye ɗabi'ar mijinki ba, baki fahimci meye ina ne hankalinsa yake ba, ke naki daban, kawai kuna zaman yan marina, kowa da yadda ya sa gabansa, to wallahi sai dai a yi ta cewa ki yi haƙuri kawai, kuma ke ma kin san haƙurin zaki ta yi har ki mutu, kuma haƙurin ba zai miki amfani ba. Amma har kullum in ka san da wa kake zaune, Bahaushe ya ce wai sai ka sha maganin zama da wanda ka sani, tunda ka riga ka san ɗabi'arsa, ka san halinsa, hali ai zanen dutse ne. Ɗabi'u kuma abubuwa ne waɗanda wasu za ki iya canza su da kyawawan halayyanki, wasu kuma haka za ki bar mutum a jibillan da Allah ya halicce shi, ke sai ki san wani irin yanayi za ki sauya wa kanki domin samun natija da zama tare da shi. ‘Yar uwa, kamar yadda na faɗa har kullum, bayani ya koro, kuma nan ɗin ma da yau ɗin ma lokaci ya sake mana halin irin nasa. Kullum abin da muke da buƙata, ki zanto mai nazari, mai tambayan kanki cikin dukkan abin da yake gudana a rayuwa. Kar ki ɗora laifi akan ɗa namiji, binciki kanki da kanki. Allah zai sa mu dace da kurakuranmu kuma ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
برك يا منى عمري، إله الكون أوصاني، رضاك سر توفيقي وحبك ومض إيماني.
ببرك يا منى عمري، إله الكون أوصاني، رضاك سر توفيقي وحبك ومض وحبك ومص.